Uwar gidana kenan, littafin tashar Dausayi TV. A daidai wannan lokacin za mu ɗora daga inda muka tsaya. In mai kallo yana biye da mu, mun tsaya a daidai inda Maryam ta je gidan boka, kuma boka ya bata magani. Suka yi sallama da boka, kuma suka yi sharaɗi akan in buƙata ta biya za ta dawo. Maryam bayan ta dawo gida ta dinga ɗaga maganin da boka ya bata tana alfahari. Ko meye dalilin da yasa take alfahari? Da daddare gidan su Maryam, Maryam ce ta kasa bacci, tana ta tunanin gari ya waye. Ko me yasa take so gari ya waye? Bayan gari ya waye, Maryam ta shirya ta nufi gidan Nasaiba gadan-gadan. Gidan Nasaiba, Kabiru ne a tsaye a ƙofar ɗaki. Nan take, Nasaiba ta fito daga cikin ɗaki, ta kalli Kabiru ta yi dariya. Shi ma Kabiru ya kalle ta ya yi dariya. Kabiru ya ce, Nasaiba kenan, matata ta kaina, wadda nake alfahari da ita a faɗin duniya. Nasaiba ta ce, angona kenan, duk duniya da kai nake alfahari, ba ni da tamkarka a faɗin wannan duniya. Kabiru ya ce, ni ma haka ne, ba ni da wata mace da nake alfahari da ita fiye da ke, ke ce uwar 'ya'yana. Nan take Maryam ta yi sallama ta shigo cikin gidan. Tana shigowa, Kabiru ya kasance mai kallon Maryam, Nasaiba ta kasance mai kallon Kabiru da Maryam. Nasaiba ta kalli Maryam, ta yi murmushi, ta ce, ƙawata ta kaina, duk faɗin duniyan nan ba ni da wata ƙawa wadda ta wuce ke. Kabiru ya ce, Allah ko? Nasaiba ta ce, baka ga alama ba? Ko ka taɓa ganin na baka wani labarin wata ƙawa in ba Maryam ba? Ai ita ce ƙawata, ba ni da wata ƙawa wadda ta fita. Kabiru ya ce, to shikenan, ni zan fita sai na dawo. Tsakanin Maryam da Kabiru suka yi kallon kallo. Nasaiba da Maryam suka shige cikin ɗaki, suka kasance masu alfahari da juna, suna yin taɗi cikin yanayi na kwanciyar hankali da walwala. Kabiru bayan ya fita sai kaman ya dawo, sai ya shiru, sai ya tsaya a ƙofar gida. A cikin idanuwansa yana ganin Maryam. Kabiru bayan ya je ofis yana zaune, amma babu abin da yake tunawa illa haɗuwarsu da Maryam. Gidan Kabiru, Nasaiba ce da Maryam suna cikin yanayi na walwala. Gashi sun dafa abinci, ga lemuka a gabansu, suna ta taɗi. Ofis ɗin Kabiru a daidai lokacin da aka tashi daga aiki. Nan take Kabiru ya taho gida gadan-gadan. Nasaiba ce da Maryam suka fito daga cikin ɗaki suka nufi ƙofar gida. Bayan sun je ƙofar gida suka yi sallama. Nasaiba ta ce da Maryam, sai yaushe? Maryam ta ce da Nasaiba, ki kwantar da hankalinki, ai jibi zan dawo. Nasaiba ta ce da Maryam, dan Allah ki zo jibi, akwai magana da nake so za mu yi da ke. Maryam ta ce da Nasaiba, kada ki damu ƙawata ta kaina, tunda ne muke alƙawari jibi zan zo, zan zo. Gidan Kabiru da daddare, Kabiru ne yake kwance a kan gado, ya kasa bacci. Ga Nasaiba a zaune a gefen gado. Nasaiba ta ce da Kabiru, ina so za mu yi magana da kai. Kabiru nan take ya tashi. Bayan ya tashi, Kabiru ya ce da Nasaiba, wacce magana kike so ki gaya min? Amaryata ta kaina, gaya min mana, ai lokacin ki ne. Nasaiba ta ce da Kabiru, ina so ka auri ƙawata Maryam. Kabiru ya kasance mai mamaki ganin cewa Nasaiba ta ba shi umarni akan lalle ya auri ƙawarta Maryam. Kabiru ya shiru ya kasa cewa komai. Nan take Nasaiba ta sauka daga kan gadon, ta zo ta tsuguna a daidai ƙafafuwan Kabiru. Ta ce, don Allah, don soyayyarka da manzon Allah, don darajar iyayenka, ka auri ƙawata Maryam. In dai kana son farin ciki na, ni dai ka auri ƙawata Maryam. Kabiru ya kasance mai mamaki. Gidan su Maryam a daren, Maryam ce take zaune a kan gado, ga wata laya a hannunta tana ta murzawa. Gidan boka, boka ne yana zaune ga wata ƙwarya a gabansa yana kallon Kabiru da Maryam irin abubuwan da suke aiwatarwa. Nan take Kabiru ya zo ya tsuguna a gaban Nasaiba, idanuwansa suna masu zubar da hawaye, suka kalli juna cikin yanayi na damuwa. A daidai wannan lokaci za mu dakata da karanta wannan littafi namu mai suna Uwar Gidana, sai sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya.